من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Allah ya ce amittakhadhu min dunillahi shufa'a. To kaga kenan an kore tsafi, wannan matakin farko da Allah yake nan. Ya kawar da batun tsafi da sihiri da waye wanda kafirai suke dogara da shi, ya yi watsi da shi. Saura abu na biyu, suna riƙon gumaka a matsayin masu cetonsu. Kaga baya ga cewa suna riƙon gumaka, suna neman kariyansu, suna tsafi, suna tsafi, suna sihiri. To wannan Allah ya magana akan shirmansa. To sai Allah ya kawo abu na biyu wanda Larabawa Maka sun yarda da shi, suna riƙon gumaka a matsayin masu ceto. Sai Allah ya ce amita ka zo min dunillahi shufa'a, ko dai sun riƙi wani Allah ne a matsayin masu ceto? To sai Allah ya nuna ai ceto ba zai yi ba sai ga wanda ke da iko. Sai ce qul awalau kanu la yamlikuna shay'an, ka tambaye su a'a za su cece ku ko da ba su mallaki komai ba, wala yaqiluna, kuma ko da ba su da hankali. Allah ya ce ka tambaye su haka, saboda idan aka ce za ka yi ceto to kana da iko ne ko? Wanda ke da iko shi yake ceto. Sai ceto Allah ya ce ka tambaye su za su yi ceto awalau kanu la yamlikuna shay'an, wanda gunki bai mallaki komi ba, wanda bai mallaka ba ya za a yi ceto? Sai ce wala yaqiluna, ba su ma da hankali, saboda ai gunki sassaka ne, ya za a yi wanda bai da hankali ma ya san ka bare ya cece ka? To sai Allah ya ce musu
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
To sai Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'an, ka gaya musu shi ceto gaba ɗayansa na Allah ne, gaba ɗaya ceto na Allah ne. Ai dama tambayan da ya ce annabi ya musu, sun ce gumaka za su cece su, sai Allah ya ce ka tambaye su sun mallaki wani abu ne? To shi kuma Allah sai ya tabbatar ma kansa ceto, lillahi shafa'atu jami'an, duk ceto na Allah ne. To sai ya ce me yasa? Lahu mulku samawati wal ardi, saboda mulkin sammai da mulkin ƙasa duk nashi ne. Summa ilaihi turja'un, sannan kuma gare shi ake mai da ku. Kaga tunda Allah yana da mulki, tunda Allah yana da mulkin sama da ƙasa, shi kaga shine mai damar ya ceto. Amma wanda ba shi da iko ai baya ceto. Saboda haka yasa in ka dubi Majmu'u Fatawa, wannan ma mun yi magana a kansa a baya, yana mujalla na farko shafin 114, samallahu alihatahum allati abaduha min dunihi shufa'a, inda Allah yake nuna musu shirman da suke yi game da gumaka, suna shirka da gumaka, suna neman ceton gumaka. Allah ya musu tambaya, tambayan akan abubuwa guda huɗu. Qul ud'u alladhina za'antum min dunillah. Wannan ayar ita ke nuna cewar dalilin da yasa wani ba zai iya ceto ba sai Allah. Na ɗaya, la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi. Ai kaga a nan Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'an, me yasa? Sai ce lahu mulku samawati wal ardi. Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasa. Saboda haka yasa idan aka ce Allah zai yi ceto ya dace, saboda shi ke da mulkin sama da ƙasa. To sai ya ce musu a suratu Yunusa, a suratu Saba'i, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, waɗanda kuke riya cewa za su cece ku. Na ɗaya, la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi, ba su mallaki gwargwadon ƙwayan zarra ɗaya a sammai ko a ƙasa ba. Wanda bai mallaki wani abu ba zai ceto ba. Na biyu, wa ma lahum fihi ma min shirkin, Allah bai haɗa hannu da su a lokacin da zai halittan sama da ƙasa ba. Kaga kenan halittan sama da ƙasa ba a samu, ba a haɗa kai ba, ba kamfani ba ne, Allah shi kaɗai abinsa. To kaga idan aka ce ni da kai mun halicci sama da ƙasa, ai kaga ina da damar nima in yi ceto ko? Sai Allah ya ce a'a, ai ba a samu tarayya ba a lokacin da zai yi halittan sama da ƙasa, shi kaɗai yayi. Kaga kenan babu tarayya. To sai Allah ya ce wa ma lahu minhum min zahirin, ko da babu tarayyar, ba mamaki a lokacin da Allah yake halittan sama da ƙasa wani gefe sai ya wahal da shi.
Saboda haka sai ce kai zo ka taimaka min. Sai Allah ya ce nan ma ba a taɓa samu ba. Wa ma lahu minhum min zahirin. Allah bai taɓa neman mai taimako a lokacin da yake halittar sama da ƙasa ba. Saboda haka waɗannan dalilai guda uku shine Ibn Taymiyyah ya ƙirga su, ya ce fa hadhihi al-arba'atu hiya allati yumkin an yakuna lahum biha ta'alluq. Inda a ce suna da hurumi akan ɗayan waɗannan, to babu shakka suna iya korafin za su yi ceto. Na ɗaya, mulku shay walau qalla, halittan sama da ƙasa akwai inda wani ya mallaka banda Allah. Na biyu, shirkuhum fi shay'in min al-mulki, shin Allah ya yi tarayya da su a lokacin da yake mallaka? Fala milka wala shirka. Na uku, wala mu'awana. Sannan kuma Allah bai ce ku taimaka min ba. Idan da Allah ya ce taimaka min, to lokacin da za a samu anniddu. Wannan anniddu din shine abokin tarayya. Kaga babu. Saboda haka yasa idan aka ce ukun nan babu su, idan babu ukun to na hudun ma ba zai samu ba. Menene na hudun? Shine ceto. Don haka yasa Allah maɗaukaki sai ya kawar da damar ceto ga kafirai. Allah ya ba su misalin da za su iya ganewa. Kuma wannan ma za ka gani a littafin Aljawabu Sahih, yana mujallar na 3 shafi na 154. Kuma wannan ayar ita ke tabbatar da cewa Allah da kansa zai yi ceto, saboda abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa kenan da kansa, qul lillahi shafa'atu jami'an. Wanda ma zai yi ceton a lahira ba zai samu damar ceton ba sai da izinin Allah. Amma wannan ya tabbatar maka shi da kansa Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi ceto. Sannan mala'iku su ma za su yi ceto, wanda ya zo a suratun Najmi. Dalilin da ya sa maganar mala'iku ta shigo, saboda su larabawan suna kaddara cewa suna neman ceton mala'iku, saboda larabawa sun yarda akwai mala'iku kuma har ma suna bautansu, saboda haka suna ganin mala'ikun za su cece su. Shine sai Allah ya ce wa kam min malakin fi samawati, mala'iku nawa ke sararin samaniya, la tughni shafa'atuhum shay'an, duk waɗannan mala'ikun ba za su wadatar musu da ceto ba, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai a bayan Allah ya yi izini, nan ma liman ya sha'u, ga wanda Allah ke so, wa yarda, da kuma wanda Allah ya yarda da shi. Kaga ya nuna cewar mala'ikun za su yi ceto, amma dai ba za su yi ceton ba sai da izinin Allah. Kuma Allah ba zai yi izini ga wani ba sai wanda Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi. So kaga mala'iku ba za su yi ceto ga kafirai ba. So ya tabbatar akwai mala'ikun, kuma mala'ikun za su yi ceto, amma dai ceton ba ga kafirai ba ne. Shine in ka dubi suratu Saba'i aya ta 23 ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Yana faɗa sai ya kawo labarin mala'iku, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, wanda ke nuna cewar babu shakka mala'iku za su yi ceto, Allah da kansa shi ma zai yi ceto, bare kuma ceton ma gaba ɗaya nashi ne. Kaga wannan ya zo a cikin ayar Alkur'ani. To sannan kuma an samu hadisan manzon Allah. Akwai daga cikin riwayoyin, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda hadisin yana da tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin yanda al'amari zai kasance a ranar hisabi. Allah ka sauke mana. Manzon Allah ya ce fa yashfa'un nabiyuna, annabawa za su yi ceto, wal mala'ikatu, mala'iku ma za su yi ceto, wal mu'minuna, muminai ma za su yi ceto. Manzon Allah ya haɗa waɗannan duka. Wannan hadisi muttafaqun alai. Babu shakka muminai za su yi ceto. Idan aka ce muminai ana nufin waliyan Allah. Za ka samu mutum ɗaya ne a dangi, ƙabila guda, idan aka yi sa'a aka samu mutumin ƙwarai, wannan mutumin ƙwaran sai ya ceci wannan ƙabilar gaba ɗaya kai ta aljanna. Ana samu, ko ka samu zuriya, don za ka samu wani gidan gaba ɗaya mutanen banza ne, ana nan a haka sai Allah ya fitar da wani ɗan ƙwarai a gidan. Wannan hikimar Allah ne. Za ka gani kusan kowace zuriya sai Allah ya saka mata albarka saboda tsira a ranar tashin kiyama. Saboda haka ko da za a samu yara sun lalace a irin wannan tafiya, sai kaga Allah ya fitar da wani ya zama na ƙwarai. Dalili, saboda ya zama mai ceton wannan gidan a ranar kiyama. To wannan hikima ce ta Allah. Saboda haka babu shakka muminai za su yi ceto, amma ba ka iya sanin kana ciki ko a'a, wanda kuma sai a kiyama. Shi yasa Allah ya ce, la tuguni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ceto baya yiwuwa sai a bayan Allah ya yi izini ga wanda yake so da kuma wanda Allah ya yarda da shi. Kaga kenan ba zai yiwu ba sai da izinin Allah, kamar yadda muka karanta wancan aya ta 23 ta suratu Saba'i, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Dole sai an samu izinin Allah. To shine annabi ya ce bayan mala'iku, annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, muminai sun yi ceto, fa yaqulul jabbaru, sai mai ƙarfin mulki shine Allah, sai ya ce baqiyat shafa'ati, saura nawa ceton. Allah zai faɗi wannan, saura nawa ceton. Akwai kamar misali riwaya ta al-Imam Muslim, fa yaquluna rabbana qad akhrajna man amartana, ya Allah, duk wanda ka ce mu cire daga wuta mun cire. Falam yabqa fi nari ahadun fihi khairun, duk wuta babu sauran mai alkhairi, duk masharranta ne. Haka mutane za su faɗa. Annabawa, ka duba ilimin annabawa, sun iya gane na ƙwarai sun fitar da shi, muminai sun iya gane na ƙwarai sun fitar, amma akwai na ƙwarai ɗin babu wanda ya iya saninsa sai Allah. Saboda haka muminai za su zo su ce ma Allah, to mu mun gama, duk wanda ake ganin za a cire daga wuta mun cire, duk wanda ya saura babu alkhairi a tare da shi. Shine sai Allah ya ce shafa'atul mala'ikatu, mala'iku sun yi ceto, wa shafa'atul anbiya'u, annabawa sun yi ceto, wa shafa'al mu'minuna, mu'minai ma sun yi ceto, wa baqiya arhamur rahimina. Allah zai ce to mafi jin kan masu jin kai shi ya saura. Saboda haka idan ana maganan tausayi ke sa a cire wani daga wuta, wa ya fi kowa tausayi? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sai akwai hadisin Jabir, domin hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban. Wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Jabir. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ana ukhriju bi ilmi wa bi rahmati, zan fitar daga wuta ta ilimina, ta aiki da ilimina da kuma rahamata. Saboda haka ilimin Allah ya fi na kowa. Ka duba hatta manzon Allah ya gama ceton da zai yi, mala'iku sun gama ceton da za su yi, muminai sun gama ceton da za su yi. Wallahi aka wayi gari akwai wanda yana wuta kuma akwai alkhairi a tare da shi, amma manzon Allah bai sani ba, wanda ya wuce iliminsa. Mala'iku ba sani ba, ya wuce iliminsu. Muminai ba su sani ba. Shine sai Allah ya ce to ni zan cire daga wuta ta aiki da ilimina, saboda ilimin Allah ba irin na ɗan adam ba, da kuma rahamata. Wannan riwaya guda kenan. Wata riwayar kuma ya ce ana al'ana, a yanzu ni ne wanda zan yi ceto. Sai ya ce ukhriju bi ni'mati wa bi rahmati, zan fitar ne ta dalilin ni'imata kuma zan fitar ne ta dalilin rahmata. Wato wannan shi yake nuna cewar kowace siffa ta Allah akwai albarkan da take samar ma ɗan adam. Don haka kowace siffa ta Allah akwai albarkan da take samar ma ɗan adam. Saboda haka idan Allah zai yi ma bayansa wata rahama, yana musu ne ta sashin siffansa. Kamar misali yadda yake faɗa, zan fitar da su daga wuta ta abubuwa guda biyu, siffar ilimina da siffar rahamata, saboda ni mai jin ƙai ne, don haka zan fitar da su daga wuta. Shine manzon Allah ya ce fa yukhriju abu'afa ma akhraju wa abu'afahu. Manzon Allah ya ce idan Allah ya yi damƙa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi damƙa, wanda wannan ya zo cikin hadisin dukkansu, Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Jabir. Hadisin Jabir yana silsilatu sahiha, hadisi na 354. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri kuwa muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira, hadisi na 7002. Kuma yana sahihu Muslim, babu ma'rifati tariqir ru'ya, hadisi na 183. Saboda haka hadisin Abu Sa'id al-Khudri muttafaqun alai. Manzon Allah ya ce idan Allah ya ce baqiyat shafa'ati, ceto na ya saura, fa yaqbidu qabdatan minan nari, Sai Allah ya yi damƙa sau ɗaya daga cikin wuta. Allah zai ɗebo mutane daga cikin wuta damƙi guda. Fa yukhriju aqwaman, zai fitar da mutane qadim tuhishu, sun riga sun babbake. Fa yulqauna fi naharin, saboda haka sai a jefa su a wani kogi bi afwahil janna. Shi wannan kogin yana bakin aljanna kafin a shiga. Kaga ita aljanna ni'ima ce, cikin ta ni'ima ce, a wajenta ma. So hatta ta wajen aljanna akwai ni'ima. Saboda haka akwai wani rafi. Wannan rafin yuqalu lahu ma'ul hayati, wannan riwaya kenan. Ana kiran shi ruwan rayuwa, ana kiran wannan kogi ruwan rayuwa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, a lokacin da ya faɗa, wani sahabi ya mar tambaya, yake ce masa wannan ruwa daga ina yake? Sai manzon Allah yake cewa gasilu ahlil janna, wannan ruwan ruwan wankan yan aljanna ne. To zaka ce yan aljanna suna wanka ƙwarai ko na nishadi, babu datti, babu datti a gidan aljanna, ba janaba, babu haila. Saboda haka ba wai wankan ana yi saboda datti ba ne, wankan nishadi ne. Saboda haka wannan ruwa na wanka hanyarsa daban ce. To wannan shi ya samar da kogi a bayan ƙofar aljanna, ta bayan aljanna. Idan aka zuba su a gurin, manzon Allah ya ce fayan butu na fi hafatai, za su tsiro a gefen wannan kogin, za su tsiro kowa da irin kamansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da suke tsirowa, fayuj'alu fi riqabihimul khawatim, zai zama za a sa musu wani hatimi a wuyansu, da ka dubi wuyan za ka gane abinda aka rubuta shine utaqa'ur rahman, waɗanda mai rahama ya ‘yantar, wanda duk yake cikin damƙin Allah a lokacin da ya yi ceto, to zai wannan a wuyansa za a samu wannan tambari, utaqa'ur rahman, waɗanda mai rahama ya ‘yanta su. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ya ce adkhilhum aljanna bi ghairi amalin amiluhu, ku shigar da su aljanna, gashi kuma babu wani aikin da suka aikata mai yawa, wala khairin qaddamuhu, babu wani alkhairi da suka gabatar. Fa yuqalu lahum, idan sun shiga gidan aljanna sai a ce musu lakum ma ra'aytum wa mislahu ma'ahu, duk abin da kuka gani a ciki za a ba ku irinsa, sannan za a sake ninkawa a ba ku kuma mai kamarsa. Kaga kenan wato waɗannan kamar su ne mutane na ƙarshe waɗanda za su shiga aljanna. Wannan riwaya ce guda, riwaya biyu kai, da riwayar Abu Sa'id al-Khudri da kuma riwayar Jabir. Akwai hadisin Huzaifa wanda ya rawaito daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Abubakar ya ba da labari, dan da wuya ka samu hadisin Sayyidina Abubakar, amma ana samu ɗaɗɗaya, bai cika karantar da hadisi ba. Sayyidina Abubakar yake ba da labari, ya ce asbaha Rasulullahi za ta yaumin, wata rana gari ya waye, fa sallar gadata, annabi zo ya mana sallar asuba, sun majalasa hatta idza kana min ad-duha, sai manzon Allah ya zauna akan mimbari, muna zazzaune. Ka san idan ana zaune a majalisin annabi ba hira ake ba, an yi shiru, idan akwai abin faɗa za a faɗa. Sai na Abubakar ya ce ba a yi komi ba sai da hantsi ya ɗaga, sai da lokacin hantsi, kamar misali ƙarfe 9 ranar, lokacin da rana ta fara ƙuna, bahika Rasulullah, sai manzon Allah ya fashe da dariya, bai gaya musu komi ba, jalasa ya ci gaba da zama makanahu a nan, hatta idza sallal ula, aka kai ga azhar yayi ya dawo ya zauna, la'asar yayi ya dawo ya zauna, magariba yayi ya dawo ya zauna, kullu zalika la yatakallam. Tsawon yinin nan annabi bai yi magana ba, illa dariyan da ya da safe da hantsi. Hatta sallar isha al'akhira, lokacin da aka yi sallar isha, sun makama ila ahli, sai manzon Allah ya tashi ya shiga gida. Kaga kenan majalisi ya tashi, kowa ya tafi. To mutane sai suka samu Sayyidina Abubakar, sallar Rasulullah, muna ganin kai kafi kusa da manzon Allah, ka mana tambaya ma sha'anuhu, me ya same shi, saboda abin da ya aikata a yau ba mu taɓa ganin ya irinsa ba. Sana al yawma shay'an lam yasna'hu qattu, abin da ya aikata a yau bai taɓa yin sa ba. A wuni cur ba magana, manzon Allah ya taɓa wuni yana huɗu ba, amma wannan wunin an wuni ba magana.
Sai dariyar da ya da safe kawai. To shine sai na Abubakar ya samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulullah, mutane fa sun ce suna buƙatar bayani game da abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce, na'am, ƙwarai kuwa, abin da ya faru shine urida alayya ma huwa ka'inu min amri dunya wal akhirah. Wannan rana da kuka ga na yi shiru, duk abin da zai auku daga duniya har lahira, inda ya shafi al'umma ta ake nuna min. Saboda haka ana ta nuna wa manzon Allah, kaga ba magana hira. Kullu ma huwa ka'inun min amri dunya wal akhirah, abin da ya shafi duniya da lahira, inda yana da alaka da addini, sai da Allah ya nuna mishi. To sai annabi ya ce mar yujma'ul awwaluna wal akhirun. A ranar hisabi an nuna min za a haɗa mutanen farko da na ƙarshe bisa idin wahidin a fili ɗaya. Sun mai yuqal, sannan za a ce ud'u siddiqina. Wato hadisin yana da tsawo. A ciki dai manzon Allah yake gaya musu Allah zai yi umarni, zai ce a kira siddiƙai. Kaga kenan waɗanda za su yi ceto mutane ne matakai daban-daban. A matakai na muminai akwai as-siddiqun, su ma za su yi ceto. Sun mai za a ce ud'ul anbiya, ku kira annabawa su yi ceto. Za a fara da muminai akai ga annabawa. Wannan riwayar kenan ta sayyidina Abubakar, kuma babu shakka akwai hikima, saboda mumini iliminsa bai kai na annabi ba. Saboda kaga mumini ya fara shiga wuta ya ceto, iliminsa ya kare, sai a ce to annabi shiga. Kaga annabi shine wanda yake da ilimi sama da na wato mumini. To hatta shahidai za a sa su yi ceto. Qala fa yashfa'una liman aradu, saboda haka za su yi ta ceto. Fa idza fa'alati shuhada zalika, a lokacin da masu ceto suka gama, yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai ce ana arhamur rahimin, ni ne mafi jin kan masu jin kai. Adkhilu jannati, zai ce wa mala'iku ku shigar aljanna ta man kana la yushriku bi shay'an, duk wanda bai yi shirka da ni ba, komai zunubinsa, ku cire shi daga wuta ku kai shi aljanna. Fa yadkhuluna aljanna, za su shiga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce unzur fin nari, ku duba cikin wuta, hal man adda amila khairan qattu, shin akwai wani mutumin da ya aikata wani aiki na alkhairi guda ɗaya, aiki kawai na alkhairi guda ɗaya? Fayajiduna fin nari rajulan, za su samu akwai mutum ɗaya. To sai a kawo shi gaban Allah, sai Allah ya mar tambaya, hal amilta khairan qattu, ka taba aikin alkhairi kuwa a rayuwarka? Sai ya ce la, ni ban taba aikin alkhairi ba, amma akwai abin da na ji mutane suna faɗa suna yabo na a kai. Kuntu usamihu nasa fil bai'i, ni mutum ne mai sauƙi idan cinikayya ta zo. Saboda haka idan ana wahala in ka zo sayan kayana, ni kuma sauƙi zan maka. To na ji ana yaba mun, ana cewa wannan halin ƙwarai ne. Ka ji fa abin da shi banda wannan babu wani halin kirki da yake da shi, kuma ya nuna cewar musulmi ne, saboda kafiri ba zai fita daga wuta ba. Ya taɓa kalmar shahada amma mutumin banza ne. Sai da duk da halinsa na tsiya yana da halin kirki, wato ta wajen tausayi ga mutane a cinikayya. Sai Allah ya ce wa mala'iku ismahu li abdi ka ismahihi ila abidi, yanda bawa na ya sawwaƙa ma bayina, to ni ma ina ce muku ku sawwaƙa mishi. To ina ‘yan kasuwa, daga ya kamata a zabura to yi sauƙi saboda a samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan za a kawo wani, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ce unzuru fi nar, ku sake duba cikin wuta, ko za a samu ragowar wanda ya aikata wani alkhairi. Saboda haka sai aka duba, da aka duba sai aka zo da wani mutum. Shi wannan mutumin da aka zo da shi gaban Allah, sai Allah ya mar tambaya, kai ka aikata alkhairi a rayuwarka? Hal amilta khairan qattu? Fa yaqulu, zai ce la, ban aikata alkhairi ba, gaira sai dai akwai abu ɗaya da nake ganin na yi mai kyau, amma kuma yana tare da mara kyau. Sai Allah ya ce menene wannan? Anni qad amartu waladi, ni ne na ce ma ‘ya'yana, idan mitu, idan na mutu, fa ahriquni bin nari, sai ku ƙona gawata da wuta, sun mathanuni, ku niƙa wato gawayin.
Idan kun nika, hatta idza kuntum mislal kuhli, sai garin yayi laushi kamar kwalli, kamar kwalli. Fadhhabu ila al-bahri, saboda haka sai ku je bakin teku. Fazurruni fil bahri, sai ku zubar da tokan a cikin teku. Kaga idan an yi haka shikenan na ɓace. Sai Allah mai ɗaukaki sai ya ce mar, lima fa'alta zalika, me yasa kai haka? Ƙala sai ya ce, to abin da yasa kenan min makafatika, dan tsoron in haɗu da kai. Wannan tsoron idan ma akwai alkhairi shine wanda na taɓa yi. To amma kuma tsoron gashi ya kai shi ga aikata shirka mai girma. Ƙala sai Allah Maɗaukaki ya ce, unzur ila mulki a'zami malikin, ku dubi mulkin mutumin da ya fi samun mulki a duniya tun daga farkon duniya har ƙarshe, me aka taɓa bashi? Idan an same shi, sai Allah ya ce, fa inna laka mislahu, zan baka a cikin aljanna irin abin da mai mulkin nan ya samu. Kuma ba a tsaya haka ba, wa asharatu amsalihi, zan ninka sau 10. Saboda haka yasa ba a kamanta aljanna da duniya, ba za ta kamantu ba. Kaga fa wannan yana cikin mutane na ƙarshe ne da suka shiga aljanna, amma aljannarsa idan ma akwai wanda ya taɓa samun duniya, to Allah Maɗaukaki ya ce ya ninka abin da ya samu sau 10. Idan ma akwai wanda ya taɓa samun dukiya ya fi kowa a duniya. To a lokacin da Allah ya faɗi haka, fa ya ƙulu, shi wannan mutumin sai ya ce ma Allah, a taskharu bi wa antal maliku? Yanzu ni kake zolaya? In ji mutumin yake gaya ma Allah. Sai mutum ya ce, yanzu ni kake zolaya bayan kuma kai ne mai mulki da komai, sai ka zolaye ni? Saboda ka san tunanin ɗan adam. Yanzu idan aka ce maka aljannar mutum ɗaya ta fi duniyan nan sau 10, wallahi wani ba zai taɓa yadda ba. Har da rantsuwa zai ce ƙarya suke, ba san girman duniya ba ne. To ai kai ne baka san girman Allah ba. Ba abin da ya fi Allah, kuma Allah ya gaya mana alwasi'u ne, Allah mai yalwa ne. Saboda haka Allah babu abin da ya gagare shi, ni'imarsa ta fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Saboda haka idan aka ce ma aljannar mutum ɗaya ta fi duniyan nan girma, wallahi gaskiya ne. Allah ka sa mu komar mu kenan. To lokacin da wannan mutum ya ce ma Allah, yanzu ni kake zolaya, shine sai annabi ya ce masa na Bakar, to ka tuna da hantsi sai na yi dariya ko? Ya ce eh, sun faɗi haka. Sai ya to ai abin da ya sa na fashe da dariya kenan. Ana cewa za a baka aljanna, kana cewa ana zolaya ka, ko da zolaya ne kai dai a baka man. Kuma hadisin ya inganta. Wato lokacin da wannan mutum ya faɗi wannan, sai shine sai manzon Allah ya fashe da dariya. Shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala mai dauriya ne, yana cewa ba zolaya ka nake ba, sai dai ba abin da ya gagare ni. Saboda ka duk abin da ce zan baka, zan baka. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 3641. Saboda haka yasa babu ko shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi ceto a ranar tashin kiyama. Allah zai yi ceto, sannan kuma mala'iku su ma za su yi ceto. Me Allah ya ce a gaba?
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Wa idza dhukira Allah wahdahu, idan aka kira Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba suna kyama. Da ka kira Allah zaka ga wanda bai yarda da lahira ba shi bai so, saboda ka wa'azi ma bai so. In ka kira Allah baya so. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma da za a kira wasu wanda ba Allah ba, idza hum yastabshiruna, sai kaga suna albishir. Idan kaga wa'azi yana sa ka canza hali, to kai ma Allah godiya. Yanzu kaga cikin wannan hadisi da muka karanta, wani mutum ne fa Allah ya ce a kai shi aljanna saboda kawai yana da sauƙi a cinikayya. Kuma hadisi da aka samu daga manzon Allah wanda yake nuna albarkan sauƙi ga ciniki, hadisan suna da ɗimbin yawa. Akwai hadisin Jabir, rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iktaba.
Manzon Allah addu'a yayi ga ɗan kasuwa, addu'a musamman. Manzon Allah ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka yi rahama ga mutumin da ya zama mai sauƙi idan zai saya, mai sauƙi idan zai sayar, mai sauƙi idan zai biya bashi, mai sauƙi idan zai nemi a biya shi bashi. Ya zama komai nashi akwai sauƙi. Kuma hadisin yana Sahih Bukhari, babu suhula was samaha fi shira'i wal bai'i. Al-Imam Bukhari saboda muhimmancin wannan hadisi ya masa babi mai zaman kansa, domin idan aka ce annabi ya yi addu'a ga wasu mutane, to babu shakka wannan aikin mai girma ne. Musamman annabi ya yi addu'a, Allah ka yi rahama ga mutumin da ya zama mai sauƙi ne. Amma yanzu ɗan kasuwa nawa ne zaka ce ka yi sauƙi ya ma ji daɗi? Wani in ka ce mara yi sauƙi ransa ma ɓaci yake. Abinda Allah ya faɗa kenan, idan ka kira Allah sai ka ga zuciyar waɗanda ba su yarda da lahira ba suna ƙyamar abun, ba sa ma so. Saboda ka karkace a yi sauƙi, ya zan sai abu da tsada, ka zo kana cewa a sai da shi da sauƙi. Wannan tsadar ba ita ce za ta sa ka yi arziki ba. Wallahi duk tsadarka ba shi ke sa a yi arziki ba, arziki a hannun Allah yake. Saboda ka in ka dubi Fathul Bari, Ibn Hajar da ya kawo hadisin sai ya ce fihi al-habbu ala samahati fil mu'amala. Ai abin da annabi yake mana ishara ba wai ma kasuwanci ba ne, mu'amalar ka gaba ɗaya a samu sauƙi, kar ka zama mai kaushin hali, kowa na tsoron ya tinkare ka. Wasu imali ma'alil akhlaqi, abin da ake so shine mutum ya zama halayensa kullum na ƙwarai ne. Yanzu a riwaya ta al-Imam Tirmidhi abin da manzon Allah ya faɗa, gafarallahu li rajulin kana qablakum, Allah ya gafarta ma wani mutum wanda ya kasance yayi rayuwa kafin zuwanku. Me yasa Allah ya gafarta mishi? Annabi ya ce kana sahlan idza ba'a, idan zai sayar mai sauƙi ne. Sahlan idza ishtara, idan zai saya mai sauƙi ne. Sahlan idza iqtada, idan zai nemi a biya shi bashi mai sauƙi ne. Sannan kuma akwai riwayar da ta zo, annabi ya ce inna Allah yuhibbu, Allah yana so samhal bai'i, samhal shira'i, samhal qada'i. Allah yana son sauƙi a ciniki, wato a wajen saya da sauƙi a sayarwa. Hakan nan kuma idan bashi kake neman a biya ka, nan ma a bi hanya mai sauƙi. Waɗannan hadisai duk sun inganta. Yana Sahihu Tirmidhi hadisin 319, haka nan Silsilatu Sahiha hadisin 899. Don haka duk sa'ilin da ka ji an karanta Alƙur'ani ko an karanta hadisin manzon Allah sai ka ji ranka yayi daɗi, alamar imani ne. Idan ka ji ranka yayi ɗaci, to alamar zuciyarka akwai dauɗa. Allah ya kare mu. Babu shakka waɗannan ayoyi da muka karanta suna tabbatar mana ceton Allah da ceton mala'iku. Akwai wasu ayoyi kashi biyu wanda za ka ga misali, shine Suratu Gafir aya ta 8. Na'am. Wa idza dhukira alladhina wa'ada na wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Na fassara, idan an kira wani Allah sai su ringa albishir ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo aya ta 8 ta Suratu Gafir. Wannan aya take nuna mana mala'iku za su yi ceto baya ga hadisin manzon Allah da ya tabbatar, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdihi bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Allah ke nuna mana hatta mala'iku da suke ɗauke da al'arshi suna addu'a, suna nema mana gafara. Kaga wannan yana daga nau'in ceto wanda shi yake tabbatar da babu shakka mala'ika zai yi ceto a ranar tashin kiyama. Suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wa taba'u sabilaka wa qihim azabal jahim, har zuwa ƙarshe. In ka dawo Suratul Tur kuma fa, Allah maɗaukaki ya nuna cewar zai yi ceto, yana cewa walladina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin. Me ya ce a gaba? Alhaqna bihim. Kaga Allah ya faɗa mu za mu yi. Saboda haka idan mutum ya shiga wuta, ‘ya'yansa sun, mutum ya tafi lahira, ‘ya'yansa wasu suna aljanna ta 1, wasu suna aljanna ta 50, shi ko mai yiwa yana aljanna ta 80. Allah ya ce to sai in haɗa su gaba ɗaya a wuri guda. Kaga wannan ceto ne na Allah. Alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Kaga Allah ya danganta wannan aikin makansa.
Wanda shi ya nuna cewar Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yana yin ceto a ranar tashin kiyama.